Kwanakin nan dai Hamster Kombat sun saka wata card ƙwara ɗaya a cikin jerin katunan su, wadda ke nuna cewa kamar za su taɓa account ɗin waɗanda suka yi cheat, maybe wanda ya amfani da wani method ya samu ƙarin keys ba wadda take daban da hanyoyin da suka yi providing. Kamar yadda muka sani dai, Hamster Kombat sun yi providing hanyoyi da ake samun keys kamar haka. Na farko, za ka iya playing game. Na farko dai da suka yi launching wannan abun, sun sa wannan mini game wanda za ka yi setting candle har ka yi hanyar da za ka wuce da key. That is wannan kenan mini game, ga ta nan a sama. Ganta ko? So ita ce hanya ta farko wadda za ka buɗe wannan puzzle games ka yi ma key hanyar da zai wucewa. Sai kuma daga baya suka sako wannan playground, inda anan za ka samu games waɗanda za ka dinga playing kana samun code ɗin da za ka yi unlocking key. Sai hanya ta uku da suka samar yanzu ita ce wurin daily reward ɗin nan, daily signing, wanda yake day 1, day 2 za ka samu key ƙwara ɗaya, day 4 za ka samu key guda biyu, day 6 za ka samu key guda uku, sai day 7 kuma suka ce za ka samu skin. So akwai wasu mutane da ke amfani da wani method wanda ba wannan ba duka su samu ƙarin keys, ko kuma in ce su samu makullai da yawa, su samu ƙarin waɗannan keys da ke sama. So kwanakin nan Hamster sun saka wani card a jerin katukan da ke cikin Hamster. Ga inda za mu ga card ɗin, za ku taɓa wannan sunan username ɗinku na Hamster. So idan kuka taɓa, sai mu taɓa see all, mu taɓa see all ɗin nan. So idan muka taɓa see all ɗin nan muka je ƙasa gaba ɗaya, kun ga wani card gashi nan ƙasa wanda suka rubuta ma "Cheating is bad, cheating is bad, this card." So wannan katin ana hasashen cewa, duk da dai babu lallai, amma dai ana hasashen cewa wannan katin sun sa shi ne saboda su yi flagging, ko kuma in ce su yi banning accounts ɗin waɗanda suka yi cheating in one way or another, ko suka samu key ta hanyar da bai dace ba, ko kuma suka yi upgrading balance ɗinsu, ko kuma level, ko kuma wani abu makamancin haka. A account ɗinka na Hamster ka yi wani abu wanda yake ya shafi yaudara haka, ko kuma cheating, ko kuma wani bypass na samun ƙarin wani abu ba ta hanyar da ta dace ba, ba ta hanyar da suka yarda da ita ba. So wannan za ku ga wani idan ya buɗe nashi, za ku ga an sa mai good a nan wurin. Za ku ga an yi ma check mark haka. Kamar misali, bari in nuna muku misalin wanda ke da check mark. Bari mu ga, ina da wani hoto wanda ke da check mark. Yawwa, so idan kuka duba wannan, kun ga "Cheating is bad", gashi nan an yi mai check mark farko, and card ɗin kun ga ya nuna alamar kamar is unlocked yanzu. So idan suka nuna ma haka, ya zama kamar suna nufin cewa, ko kuma in ce ka yi cheating. Either ka bi wata hanyar samun keys wadda hanyar da bata dace ba ne, ko kuma hanyar da ba su yarda da ita ba, ko kuma ka ƙara balance ɗinka, ko kuma ka yi amfani da maybe a ce I don't know, ban san ko auto clicker yana cikin abubuwan da suke considering a matsayin cheating ba, ko kuma ka yi amfani da wata hanya ka yi upgrading level ɗinka, ko kuma wani abu makamancin haka. So far dai ban ga wani official announcement da suka yi cewa duk wanda suka ma wannan ticking, account ɗin shi is gone ba, ko kuma he is banned. Amma dai dole ya kasance akwai wani abu a ƙasa, tunda har kuka ga sun sa wannan card, na wani ku gan shi da tick, an yi mai unlocking ɗin shi, na wani kuma ku gan shi a haka on tick kamar yadda nawa yake. Saboda gaskiya ni account ɗina na Hamster, duk abubuwan da na samu a cikin shi, balance ɗin da ke gare ni, keys ɗin da ke gare ni, profit per hour, level da komai, babu abin da na yi amfani da wani method ko kuma wata hanya na samu. Though na san ana yi, kuma na san yadda zan yi in yi, amma dai saboda gudun irin wannan yasa ba abin da na yi cikin account ɗina.
Sannan kuma ban nuna ma kowa cewa ga yadda zai yi ba. Duk abubuwan da zan nuna ma mutane abubuwa ne waɗanda suke su suka yi announcing kuma sun yarda cewa a yi su. So saboda haka mutane sai su kiyaye, waɗanda ba su yi ba su kiyaye, kada su yi amfani da wannan method da ake bayarwa a ce idan ka yi wannan za ka samu key 20 rana ɗaya, ko za ka samu key 30, ko kuma za ka sayi ta samun keys sai ka tara key ƙwara nawa. Duka wannan abubuwa ne waɗanda suke dole za su yi considering ɗinsu, ko kuma in ce sun yi considering ɗinsu a matsayin cheating, ko kuma in ce ma cheating ɗin ne, saboda kowa ya san hanyoyin da suka yi providing na samun keys. Idan mutum zai iya playing game, wa'innan games da kuke gani ga sunan wurin playground. Idan mutum zai zo, in muka duba games ɗin ƙwara nawa ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muna da games ƙwara 10, uku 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 gida uku tara, sannan ga ƙwara ɗaya can 10. So idan muka duba kowane game a cikin nan, za ka iya samun key ƙwara huɗu cikin shi a rana ɗaya. Idan za ka kowane game in ka je kana playing ɗin shi, za ka ga abubuwan da ake buƙatar ka yi kafin a baka code ɗin da za ka zo ka yi redeeming ka samu key gare su. So in kuka duba, kowane yana da keys ƙwara huɗu waɗanda mutum zai iya samu a rana. Ga su nan duka 0 over 4, 0 over 4, 0. Akwai ma mai ƙwara takwas, ga shi nan ko? Wannan yana da ƙwara takwas. So a cikin sauƙi mutum zai zo nan ya zaɓi game ɗin da yake ganin sauƙinta, ya yi playing, ya dinga samun code, yana zuwa yana redeeming code ɗin shi nan cikin application ɗin Hamster, cikin Telegram bot, ba tare da ya yi amfani da wata hanya ba. Cikin sauƙi kawai ka je ka samu code ɗinka. Idan ka samu code, ka zo ka sa su nan a inda aka yi alamar key ɗin can ƙwara 26, ga space na inda mutum zai pasting code. In ka yi pasting ka yi redeeming, za ka ga code ɗinka, key ɗinka ya ƙaru da ƙwara ɗaya. So wannan ita su ne hanyoyin da ya kamata a ce mutum na amfani da su wurin samun key, ba wata hanya can ta daban ba. Don haka ya kamata a ce duk wanda ya san yana Hamster Kombat mining ya kiyaye, kada ku yi amfani da wasu hanyoyi waɗanda za a cewa idan kuka yi su za ku samu keys da yawa. Ku yi amfani da hanyoyin da su masu Hamster Kombat suka yadda mutum ya yi amfani da shi, saboda kada mutum ya yi wahalar banza. Hamster Kombat dai kowa ya san yana ɗaya daga cikin mining bot ɗin da muka daɗe muna wahala da su. Kusan ma in ce har wasu sun fita batun shi in ba daga baya da aka fara announcing na listing ɗin shi a 26 of September ba. Mutane da yawa sun fara hita batun shi saboda ana ganin cewa ma ba zai shiga kasuwa ba. Wanda daga baya suka zo exchanges suka zo suka fara maganar cewa za su yi listing ɗin shi. So kada mu yi wahalar banza, ya kasance duk lokacin da muka ɓata a kan shi ya zama lokacin banza. Don haka yana da kyau mu kiyaye. Wanda card ɗin shi ya nuna ya yi ticking nan, aka nuna cewa an mai unlocking, to sai dai we should pray for the best. Allah ya sa kada abin ya yi affecting ɗin sosai. And wanda kuma nashi yake ba a yi ticking ba, ko kuma bai yi amfani da kowane bypass method ba, to yana da kyau a ce mutum ya kiyaye saboda kada a yi babu mu. Muna ma kowa fatan alkhairi, sannan kuma muna tunatar da mutane cewa wanda ya san ya tara balance amma baya da profit per hour, ya yi ƙoƙari ya ga cewa profit per hour ɗin shi ya ƙaru. Saboda idan muka duba, in normal circumstances ba zai yiwu Hamster su ɗauki main balance ɗin nan su yi amfani da shi a matsayin airdrop ba. Saboda za ka ga mutum wani yana da biliyan 2 wannan main balance, wani yana da sama ga biliyan 2. So mutane na da wannan main balance da yawa. So ku duba, idan aka ce za a yi amfani da main balance, coin nawa za a sa in circulation? Dole sai an sa coins sosai, sai an zuba coins sosai in circulation, wanda hakan zai sa a Hamster Kombat coin ɗin ya ƙi yin daraja ko da an yi launching ɗin shi. Kuma sun riga sun ta faɗa mana cewa ba wannan za su yi amfani da shi ba, profit per hour za su yi amfani da shi, which is wannan na sama. Sun sha gaya mana cewa wannan za su yi amfani da shi, profit per hour, da kuma sauran wasu abubuwa, ba shi kaɗai ba. Amma dai abin da nake tunani suke son su gaya mana shine wannan profit per hour shi za su yi amfani a matsayin airdrop. In ma za su ƙara ne, za su duba, za su maybe sai consider level ɗin da kake, sai a ɗan baka wani abu, a ce idan mutum na so so level za a ƙara mai so so coin, Idan mutum ya yi inviting so so friends, za a ƙara mai so so coin. Maybe in kana da so so keys, za a baka so so. Kun fahimta? Za su yi amfani da wannan shi ma a matsayin part of criteria, amma dai wannan profit per hour shi suka nuna mana cewa za su yi amfani da shi wurin airdrop. So idan mutum ya san ya tara wannan main balance, gashi nan ka tara shi da yawa, to ka yi ƙoƙari ka yi spending ɗin shi, ka sai ka yi unlocking wa'annan katukan. Ga su nan, most especially katin da ke wurin special ɗin nan. Katukan da suke wurin special ɗin nan za ku samu suna da profit per hour da yawa. Kamar yanzu wannan largest diamond, kun gan shi a nan ko? Wannan katin time ɗin shi ya gama running, bari in taɓa shi ku ga. Kun ga zan yi spending 2 million, 2.4 million a Hamster balance ɗina, sannan za a bani 2.9 thousand profit per hour. So zan taɓa go ahead. So yanzu sun yi charging 2 million a main balance ɗina, sun bani 2.9 million a profit per hour. So wannan su ne hanyoyin da ake bi saboda a yi upgrading level, sannan kuma a samu ƙarin profit per hour. Sannan na sha muku magana akan wannan katukan, ya kamata a ce mutum ya yi upgrading kati ne ya kai at least level 15, ka samu kati 50 ko zuwa sama waɗanda yake sun wuce level 15. Idan kuka duba nawa a nan, bari in koma in nuna muku a jerin katuka na, cards ɗin da na yi unlocking. In kuka duba nan, sun ce katin da na yi upgrading to level 15, gashi nan. This katin da na yi upgrading zuwa level 15, na ƙirga katin da nake da wanda yake ya wuce level 15 ya fi kati 100, ya kai kati 100 da wani abu. So kun ga duka na yi unlocking wannan 1 card, 5 cards, 10 cards, 25 and 50 cards. So kun ga na yi unlocking kati da yawa wayanda suke level 15. So ya kamata a ce kun yi ƙoƙari kun yi unlocking kati da yawa wadda ta wuce bakin level 15 zuwa sama. Idan kuka duba sama, upgrade card, 10 cards, 25 card, 50 card. Na yi upgrading bakin 50 card, ban kai 200 ba saboda next target is 200 cards. So ina tunanin katin gaba ɗaya duka waɗanda suke yanzu available ba su kai 200 ba. So shi yasa amma na yi unlocking wannan na 50, kuma in dai za su ci gaba da ƙara kati kafin su yi launching, na san insha Allah zan yi unlocking wannan mai 200. So sai wannan ma is very important, upgrade card to level 25, amma wannan yana requiring balance sosai saboda na san in zan yi wannan zan yi upgrading zuwa level 25, ko da kati ɗaya ne kawai, sai na spending kila almost sai na spending 1 billion ko more than 1 billion, sai na ƙare balance ɗina gaba ɗaya, maybe ma ban abin gan shi ba, ban yi unlocking ɗin shi ba. Though ina da shi cikin target ɗina, amma dai gradually sai balance ɗina ya ƙaru. Insha Allah zuwa nan zuwa sati ɗaya zan yi ƙoƙari in yi unlocking zuwa level 25 ko da ƙwara ɗaya ne. And sai collect coins, kun gan shi 1 million, 10 million, 200 million, 1.5 billion, ko kuma a ce 1 to 5 billion, 1 to 5 billion. So kaga na yi reaching wannan 1 billion, na yi collecting coin ɗin da ya kai 1 billion. So wancan 15 billion ina tunanin cewa is not possible ga ɗan sauran lokacin da ya rage in samu balance ɗin da ya kai 15 billion. So zan yi maintaining na 1 billion saboda 1 to 5 billion duka suna level ɗaya. So zan iya maintaining 1 billion is okay. Sai invite friends, ina da ka yi inviting ko da at least ko da mutum ɗaya ne, ko da mutum ɗaya ne. And kada ku yi self referral, kada ku yi self referral. Ka samu wayar wani abokinka ko kuma wani maƙwabcinka ko wani classmate ko wani wanda ka san baya, ko da a ce mutum bai mining, kana iya karɓar wayar shi kai downloading Telegram, ka yi referring kanka, ka tura mai link, ka buɗe mai Hamster, ya dai reading a referrals ɗinka. So kun ga za ku yi unlocking ko da dai invite friend, ko da wannan ƙwara ɗaya ne. Sannan yana da kyau a ce mutum ya samu skin ko da ƙwara ɗaya ce ita ma ya saya. Sai profit per hour, wannan depend on balance ɗin mutum da kuma katukan da ya yi unlocking. So shi ma dai yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya yi upgrading ɗin shi, ya ga cewa ya samu reasonable profit per hour. Sai wannan videos wayanda suke wurin N ɗin nan, kun gan su.
Yana da kyau dama su wa'annan bidiyon yadda suke, idan ka taɓa wannan watch video, in ya kai ka YouTube, ba lallai sai ka jira bidiyon ya ƙare ba. Da ya kai ka YouTube haka kawai, shikenan, za ka iya fitowa. Idan ka fito kawai, sai ka dawo Hamster ɗinka, sai ka jira wannan bidiyon sai ya kai one hour, saboda ni tun ɗazu na taɓa wannan. So yanzu check kawai zan yi. Shikenan, kun ga yayi good, sun bani 100,000 coin ɗina. So idan ka taɓa play ɗin watch video ɗin nan ya kai ka YouTube, shikenan, kawai sai ka dawo, sai ka jira sai ya kai one hour at least ko sama ga one hour, sannan ka dawo ka taɓa wannan check na ƙasa. So da ka taɓa wannan check na ƙasa, shikenan, za a yi recording video ɗin a matsayin ka playing ɗin shi, kuma za a baka reward ɗinka. Sannan zai counting a nan cikin katinka. So shi ma wannan yana da kyau mutum ya unlocking ko da bidiyo ya kalli ko da bidiyo ƙwara biyar ne, wanda yake bakin nan za a fara buɗe ma card na farko. So ko da ba kai 10, 25, 50, at least zai zama ka buɗe ƙwara ɗaya. And if possible, ka kai ka ci gaba da yi kawai, saboda ka samu ko 10 ko kuma 25 before a yi launching. Sai subscribing to Hamster Telegram channel, shi ma yana da kyau mutum ya subscribing. Kun gani, subscribing ɗina, na yi subscribing kusan kwana 100 da suka wuce, saboda 10 days ago, 30 days ago, 60 days, 100 days, sai kuma 200 days. So na san nawa ya wuce kwana 100, bai kai 200 ba. So sai wannan rescue team. Wasu suna tambaya akan wannan card. Wannan katin kati ce wadda an sata tun kusan farko farkon da aka yi launching Hamster. So wayanda suka yi collecting wannan card tun farkon nan, kamar early birds, wayanda sun yi fara Hamster farko farko, sannan sun yi collecting wannan card ta rescue team. Yanzu katin ta daɗe da expire, so ban tunanin cewa wannan zai yi. Iyaka dai maybe za su iya cewa wanda ke da card ɗin za su ɗan ƙara mai wani reward, amma dai kuma ba za a sata a matsayin eligibility ba, zai yi a sata a matsayin eligibility ba. So dole ya kasance za su da yi amfani da ita, maybe su ƙara ma mutum wani abu. So wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da nake son in yi a Hamster Kombat. Idan kana da wata tambaya ko kina da wata tambaya, za ku iya dropping a comment section, za mu duba kuma insha Allah za mu yi responding. So muna fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya sa kuma mu ci amfanin wannan Hamster da muka daɗe muna wahala akan shi. Allah ya sa mu ga alkhairi. A huta lafiya.